Prof. Ibrahim Makari ya warware wasu maganganu na malamai kan haramcin fitowa Kiristan a fim, inda ya maganta akan haka shi ma. Kamar yadda kuka sani, ɗaliban ilimi suna ta aika wa malamai tambaya akan yaya hukuncin mutumin da yake musulmi ya fito a matsayin Kirista. Inda mafiya yawan malamai suka nuna rashin goyon bayansu akan haka. Wanda ko a labarinmu na baya da ya gabata mun kawo muku matsayar Malam Aminu Daurawa da kuma Dr. Bashir Aliyu. Inda su ma suna cikin waɗanda ba su lamunci hakan ba. Inda ana haka sai ga fatuwar Prof. Ibrahim Makari game da fitowa Kiristan kana musulmi, shi ma ɗalibansa ne suka aika masa da tambaya akan hakan. Inda ya ce, ai kowane abu yana tasirantuwa ne da zuciya ne, musamman ma idan an yi fim ɗin ne akan ana so a nuna tsantsar girman addinin Musulunci, hakan ba zai zama laifi ba. Ya dai maganta shi ma akan hakan, inda akan hakan shi yana goyon bayan hakan, in dai girman Musulunci za a nuna, ai ba laifi ba ne. Bara dai ku ji matsayar tasa, amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
To ai fim wasa ne, a fim wasa ne, sai dai kawai wato wasan kwaikwayo ne, sai dai kawai ya danganta ne. Idan fim ɗin, manufan fim ɗin a nuna girman kafirci akan musulunci, to wannan babban saɓon Allah ne, zai iya zama munafunci ma, zai iya zama munafunci, babban saɓon Allah ne, kabira ce sosai. Amma idan shi kafirci matsalan itikadin zuciya ne, me ka kudurta a zuciyanka shine kafirci. Kafirci gaba ɗayan shi kudurin zuciya ne, sai dai kawai wasu alamomi na zahiri su nuni. Amma tun da ma ka ce wasa, fim wasa, ai kaga ka ma riga ka yi disqualifying maganan kuma kiran shi kafiri ko. Amma idan ya zama ya fito a fim ɗin ne yana nuna girman kafirci, amma dama script ɗin yanda ake so zai nuna girman kafirci, sai wasu musulmai su nuna girman musulunci, kuma sai musuluncin ya sami ɗaukaka akan kafirci, to kaga wannan ai kamar ana nuna ma mutane ɗaukakan musulunci akan kafirci ne, amma a aikace. Kamar shi ma yana ba da tabbatar da ɗaukakan musulunci. Ban san ko an gane ni ba. Ya fito a fim a matsayinsa na shaitan, sai ya haɗu da mai sallah, sai suka yi dambe saboda zai je masallaci, sai da sallah ya buge shi, ya ji masa ciwo, ya tattaka shi, wuce ya je masallacinsa. To ai kaga a nan da shi da mai sallan a wajen fim sun shirya ne don su nuna wa mai kallo yaya in aka yi niyyan alkhairi za a rinjayi shaiɗan. Saboda haka shi ma da'iya ne a nan wajen, shi ma mai da'awa ne, sun haɗa kai ne tare suna da'awa don su nuna yaya musulunci, yaya nufan Allah ke da ɗaukaka. Ina fatan an fahimta, akan saɓanin nufan Allah. Saboda kaga ai wannan da'iya ne, mai aiki ne ga addini. Amma idan ya zama a'a, fim ɗin manufan shi ya fifita kafircin ne, wal iyazu billahi, to wannan zai iya zama babban saɓon Allah, zai iya zama a munafunci. Munafunci kuma fita musulunci ne, yana munafunci ne itiqad. Amma tunda ya faɗi shi musulmi ne, ka gani ba zan iya ce masa kafiri ba, sai an je wajen alkali, shi kuma sai ya tabbatar shin kafirin ne ko ba kafiri ba.
To kun dai ji matsayin Prof. Ibrahim Makari, me za ku ce akan haka? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.